Kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da yakan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan 'yan dambe, masu gidajen dambe, makaɗa, har ma zuwa 'yan kallo. Wannan rana gani na zaƙulo Dogon Shamsu wanda yake bugawa Jamus dambe yanzu, kuma gani a jihar Nasarawa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa, shi ma gashi a jihar Nasarawa. Eh, kun san za a yi ta ta ƙare kenan ko? To bara muku albishir kafin in ji cika bakin da zai yi. Dan ni dan dambe zan ce cika baki, dan sai na ga ya buge ni sannan zan ce ba cika baki ba. Bara kafin wato in ji cika bakin da zai yi, bara in dan bashi minti 1 da saƙon 1 zuwa saƙon 10 ya gaida ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Kaɗan ɗaga murya kaɗan, ko ka tsorata ne?
A ba za a yi tsara.
Ɗaga murya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman duniya faɗin mu kudu da kudu maɗa da arewa ne kowa barka da warhaka, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ina gaida kowa da kowa, ni ne Dogo Baran Shamsu ɗan Zaki.
To. Kun ji ya gaishe ku ko? To bara in ji bakin da zai cika mun. Akwai dambe wanda na san kila damben ba a taɓa yi ba, idan an taɓa yi ka gaya mun, in ba a taɓa yi ma ka gaya mun, na gaya maka da wanda za ka yi dambe. Dogon Shamsu zai fafata dambe na zunzurutun kuɗi ₦100,000 tsakaninsa da Dogon Dogon Mai Takwasara, ɗan dambe na ɓangaren Gurmaɗa. Dogon Shamsu, an taɓa yi?
A gaskiya ba mu taɓa dambe da ni da Dogon Dogo ba.
To baka firgita ba da ka ji na kira shi?
A me na firgita? Eh, ai ba magana firgita a nan, idan bace fa. Dan bace mace ce mai ciki, ba san abin da za ta haifar ba.
Gashi ba ku taɓa damba ba, amma kana kallon salon damben Dogon Dogo?
Ha, ina kallo mana. A ni ai tun ina gida nake kallon damben Dogo.
To bara in tambaye ka sata amsa, wannan salon dambe Dogon Dogo Mai Takwasara yake?
A wannan ka bari dai sai dai ta abin nan, ba zan gaya ma irin damben da yake ba.
Kai ya ɗauki target
Zai iya canza dambe. A san kowane ɗan dambe ba wai takun dambe ɗaya yake yi ba, ko ba gaskiya ba. Amma ni duk damben da mutum yake ina nan ina karanta, ina kuma duba in ga irin damben da mutum yake, ina nan kuma ina lissafi, ina kuma ɗauka.
To Dogon Shamsu, kamar yadda na gaya maka kuma ka gaya wa duniya cewa ba ku taɓa damba da shi ba. Amma kana kallon salon damben sa yanzu kai ka akwai takun da kake so kai masa idan tunda za ta haɗa wannan ladi din a gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Dogon Shamsu, wannan damba na ₦100,000 ne za ku fafata da kai da Dogon Dogo, kamar yadda ka gaya wa duniya cewa baka taɓa yin damba da shi ba, wannan shine karan farko. Wanne albishir kaga kasa na kira abin da cika baki. Me zaka ce wa 'ya'yan Jamawa, musamman masoyanka, ko kuma in ce gaba ɗaya ma kudu, arewa da Gurmaɗa?
Eh, duk abin da zan ce duka masoyanmu kawai su taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya ba mai rabo sa'a. Allah ya ba mu sa'a, kuma Allah sa a yi wasa lafiya a tashi lafiya. Kawai abin da nake so da
Dambe turmi uku ake yi, minti uku uku sau uku ake a damben gasa, haka ne? Eh, minti a turmi na nawa kake so kake expecting ko kake tsammani zaka kawo Dogon Dogo?
A ni in dai Allah ya bani nasara insha Allah, ni ko a minti ɗaya, a minti ɗaya ma in Allah ya bani nasara ina so. Ba wai sai an kai ta Eh.
Ba sai an kai ta da tsayi ba. Eh, Dogon Shamsu, tun da ka bar kudu ka dawo ɓangaren Jamus, na san akwai wanda banda Dogon Dogo, ba wai na ce kana fushi da wani ba, a'a, akwai wanda kake so haƙaƙka ta cimma ruwa a kansa, wane ne?
Gaskiya ne. Ai ko kwanaki ma na yi ta an mun tambayan nan kuma na riga na ba da ansa.
Ai ni ba ni ne maka ba.
Mutane sun riga sun san wanda nake hari yanzu.
Wane ne kake hari?
Eh, gaskiya a duniya ne yanzu gaskiya ban da wanda aka yi min kisan da ya ɓata min rai irin kisan da Sha'aban ya min a Kano. Kawai ita ce nake ji wannan kisa, in na ganta ko na ji ta ko kuma na ji an
In ka kalle ta a YouTube.
Yawwa, sai in ji kuma raina ya ɓaci. Ni wannan kisan ita ce kawai nake ji, amma in Allah da na san tunda ba daina dambe muka yi ba, Allah da daren da ta haɗa insha Allahu alfarma Annabi Muhammadu sai na rama wannan kisa insha Allah.
Wato kenan na fahimce ka, kana son damba ta haɗa ka da Sha'aban na gasa ko.
Ko ma na kyauta.
Eh, ko ba haba, ni ai ko yanzu ni dan bata haɗa ni, ni ba ma na kuɗi ba, ko na kasuwa ne ma mi.
Eh, na kyauta kenan.
Eh, to ai ni eh mai gida da ka san ba wai ni wai zan ce a samun damba da damban kuɗi da abokin dambe na ba saboda kuma da ya taɓa buge ni. Ni ba zan ce ba, amma in dai har na ganka ka taɓa buge ni, to sai an yi damba.
Dogon Shamsu, yanzu a kaddara yanzu a ce dogon dogon Mai Takwasara bai zo ba, Sha'aban bai zo ba, wane ne kake so damban ta canja na 100,000 kai da shi?
A'a, ni ko duk wanda ta can, ni duk wanda ta abun nan ta haɗa ni da shi, ni lafiya lau. In dai muna
A misali ne ai, kila akwai wanda kake son ta haɗa ka da shi, kila in wannan bai zo ba, wancan bai zo ba, biyu ne za mu kake tsammanin ga dogon dogo ta haɗa ka da shi na kuɗi, ga kuma wanda shi kake son karama kisan ka shine Sha'aban. Idan duka ba su zo ba, wa kake so dambe ta haɗa ka da shi idan tsautsayi ya kawo shi?
A to, ainihin Allah ma ya kawo Sha'aban in ina so, ba ajan gudu kudawa ake ba. Ai ajan kudawa ake. Ai ina roƙon Allah ma ya kawo shi. Ai an ce yana diya diya ko. To Allah Ubangiji ya kawo shi. Inda za su yi ma yaron kara, ai su yi mai kara, tunda dai kudu ce kuma ajan kudawa ake yi. Ka gani, inda za su yi mai kara, ai za su yi mai. In ma ya zo ranar, ai kaga, amma shi dogon dogon bai zo ba, shi Sha'aban in ya zo, ai alhamdulillah, lafiya lau haka ne.
Za ta haɗa.
A to, lafiya lau mana mai gida Ali.
Dogon Shamsu, tunda Allah ya kaddara ka bar kudu ka dawo ɓangaren Jamus, akwai abin da kake ka rasa ko kuma nadama da dawowarka arewa?
A ni gaskiya alhamdulillah, wallahi ba abin da na rasa. Wallahi ba abin da na rasa. Alhamdulillah, tunda ko yanzu ka gani ai ka san ba abin da na rasa. Komai alhamdulillah.
Baka taɓa nadama da dawowarka arewa ba daga lokacin da ka bar kudu?
A ni gaskiya alhamdulillah, gaskiya ba nadamar da ne, sai ma dai irin abin da aka yi min a kudu lokacin da ina kudu, wasu daga ciki suka yi min a Kano. Kawai shine abun ma in na tuna kawai sai in ji abin yana ƙona min rai. Kawai wannan abubuwan dai da aka yi min ne a Kano shine kawai yake ƙona min rai.
Ka san wasu da yawa 'yan dambe za ga in sun bar wani ɓangare sun dawo wani ɓangare, daga baya sai su dinga cewa ai wannan ɓangaren ba a yi musu abin da ya kamata ba. Kai babu wannan a cikin?
A ni gaskiya ni ai daman ko can ni daman ni ai mai godiya Allah ne. Ni a kuɗin ma ai alhamdulillah, ba wai na ce abin nan ba, saboda akwai lokacin da aka yi min wannan abun, ai su suka fara yi min, suka zo suna zagi na, suna cewa ai ni ba ɗan damben fidda su kunya ba ne ba, menene menene. Kuma a lokacin ni kaɗai ne dambe na, ba a taimaka min ba. Na a lokacin wa'anda ake taimakawa ma daban, wa'anda ni kuma da ba a taimaka min ba, Allah ya kawo ni wannan matakin, kuma Allah ya sa aka buge ni, aka zo ana zagi na ana yi da ni, kuma Allah ya sa maganar ta dawo min a kunne na. To shine ni ma na fito ne wannan magana. To kuma ka ji abin da ya sa ni ko da can ni ai ba wai na abin nan ba ne, a'a, ni dama ai Allah na sa gaba, ni Allah shi ke shige mun komai.
Dogon Shamsu, da yawa idan ɗan dambe ya bar wani ɓangare ya koma wani ɓangare, daga baya idan wannan ɓangaren suka ga amfaninsa, suka ga gurbin da ya bari a wajen kila ba a samu wanda ya cike shi ba, daga baya suna zuwa suna wasu suna zuwa su yi bikon wannan ɗan damben. Ka samu irin wannan bikon?
Gaskiya na samu sosai, tun ma a Katsina na samu, ko Katsina da na je na samu, a Kanon ma akwai wanda suka ce mun, akwai wanda ma wallahi kudawa ne, amma saboda abin da aka yi min a Kanon ma suka bar kudu suka dawo Jamus. Kuma suna ce mun in yanzu zan koma kudun sai sun koma. To amma ni gaskiya alhamdulillah, ni tsakani ga Allah yanzu a hakan ma ni gaskiya na gode wa Allah.
Yanzu in na fahimce ka, a ɓangaren Jamus zaka gama rayuwarka ta dambe kenan ka ritaya?
Eh, gaskiya insha Allah hakan nake sa rai in Allah ya yarda.
Waye shagonka?
A ni gaskiya a yanzu to ban sani ba gaskiya, da yanzu dai ban da shago, amma ban sani ba kila ko.
Kai baka tarbiyanci kowane yaro a harkar dambe ba?
A to ai ka san ni tsakani ga Allah, domin Allah ni zaka ga ko lokacin da ina kudu ni ba na tafiya da kowa, ni kaɗai nake tafiya na. Duk wanda ya san ni a harkar dambe ni dama ya san ba na tafiya da kowa, ko yaro ban tafiya da shi. Amma in yaro ya ce shi shagona ne, shi lafiya lau, ba wai zan ƙyamace shi ba ne ko zan ƙi shi.
Yanzu a cikin yaran na Jamawa, idan Dogon Shamsu zai tattara inasa inasa yayi ritaya a harkar dambe, a cikin 'ya'yan Jamawan nan yara masu tasowa, wa kake ganin zaka miƙa wa kayan damben ka ce gashi nan da Allah gaji Dogon Shamsu?
To a ka san ba a cewa babu su, amma akwai su. Dai duk yaron da yake girmama ni, ya ni shi zan ɗauka kayana in bashi.
Kaga ko wanda bai ganin mutuncin ka, ai kaga ba za ka abin nan ba. Amma ni duk mai girmama ni, ni kayan dambe na ko yanzu na ce misali a ce nan aje dambe, duk yaron da yake ba respect shi zan ɗauka in ba shi. Ni ban wai cewa ga wanda zan ɗauka ba in ba. Duk wanda ya ba respect shi zan ɗauka kayan dambe na in ba shi.
Ai ana wato a ɓangaren Jamus akwai Alhassan wanda ana ganin cewa yanzu yana cikin zakakuran da suke fidda jamawa kunya. Akwai Ali Kanin Bello wanda su ma ana ganin suna cikin zakakuran da suke fidda jamawa kunya. Akwai wato Ayi Kullum wanda shi ma ana ganin yana cikin zakakuran da suke fidda jamawa kunya. Kuma duka suna cikin damben sarauta. Bangaren Jamus kenan, ɓangaren Gurmaɗa ma ila ka san waɗanda suke ciki. Ya kake kallon damben sarauta? Kana ganin za ku kawo labari kuwa?
A to kuma ina take yanzu sarauta, ba Jamus ba? Ai a Jamus take, kuma in Allah da Jamus za su taho da ita. Ai ni ba na ga mutum ukun nan da ka lissafa, in Allah da ba na jin su. Alfarma annabi.
Za su fidda jama'a kunya?
Wallahi insha Allah sun fidda jama'a kunya insha Allah. Wallahi Allah ba na shilafan wannan damba, insha Allah Jamus ita za ta ɗau wannan sarauta in Allah ya yarda.
To bara mu karkare da dambanka na ₦100,000 kai da Dogon Dogon Mai Takwasara. Wanne kira za ka yi ga supporters na ɓangaren Jamus?
To ni kiran da zan supporter na ɓangaren Jamus, ina roƙon su da su ci gaba da taimaka mana kamar yadda suka yi taimaka mana a can baya, to su ci gaba da taimaka mana kuma kar su nuna mana ƙi, su nuna mana tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, a ci gaba da ba mu haɗin kai sosai 100% kamar yadda suka yi mana ko da can baya. Ina roƙon in zama haka su ci gaba da yi mana hakan, kuma muna godiya da hakan ma da suke mana. Mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara arziki, ina godiya sosai.
To masu kallo, Dogon Shamsu kenan muka tattauna da shi a yayin da zai yake jira Ladi ta yi ya fafata dambe tsakaninsa da Dogon Dogon Mai Takwasara na ɓangaren Gurmaɗa, dambe na ₦100,000. Don haka masu kallo, kada ku bari a baku labari a wannan Ladi. Dogon Shamsu ya da dambe kamar yadda da wasu ke ganin cewa ya yi ritaya a dambe, ya dawo dambe yanzu. To, a mutane suna cewa ritaya an ga wai ka faɗa a TikTok.
Ni ai ba wai ritaya ne ba. A TikTok ai mutane suka ce sai nan damuna aka yi su lokacin ba su san abin da ke damuna ba. Wasu ne supporters suke cewa suna so su dawo in dawo dambe. A kowane lokaci da na ɗaura abin nan za a yi min comment, za a ce in dawo dambe, ana so a ga dambe na. Shi yasa kawai wannan lokacin nan kawai na buɗe baki na ce na aje damben, saboda kuma ba wai tunda ai TikTok ba wai jarida ba ce ba. TikTok wannan za ka iya faɗan abu don ma follower in zan ka samu follower duk za ka iya.
An ce wai fushin Dambe Warriors ne ma ya saka faɗi wannan.
A ni wallahi ba fushin Dambe Warriors ba ne, ni dama hannuna ne bai da lafiya ko a lokacin rauni ne Allah ya jarabce ni da shi. To kuma yanzu ana tunanin Allah ya bani sauƙi tunda ina dambe yanzu, ina ɗan lallaɓa hannuna ina dambe yanzu. Ka gani sai dai kuma dai zafin da yake da shi da ne dai yanzu dai bai da shi dai sosai.
To a ƙara nemo zarcin mana Dogon Shamsu.
A to kuma ai muna nan muna nema, ba wai zafin ne bai da shi ba, kawai dai in ba samu ba ne in ba dai sosai. A
To Dogon Shamsu, za mu iya cewa Allah ya ba mai rabo sa'a ranar Ladin nan, kuma Allah ya sa a yi dambe lafiya a gama lafiya. Kamar kullum, kamar yadda ku sani, da sunana Aliyu Muhammad. Domin kallon wannan wasa wanda za a fafata ranar Ladi, za ku lalaye mu a tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Masu bibiyan mu kuma a Facebook, za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Haka masu bin mu a wato TikTok, Instagram da kuma X wato Twitter kenan, shi ma za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan wasanni da kuma firarraki da muke kawo muku a lokaci bayan lokaci. Dogon Shamsu, ka gaya musu cewa su yi following domin samun irin wasannin.
To a dinga following ɗinmu dai, ana mana liking, ana biya, ana abun nan ɗinmu dai, saboda da ko da yaushe za ku dinga gaba da ganin sabon abubuwa insha Allahu. A dinga follow ɗinmu. Ina godiya sosai, ina godiya.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.